A wannan kadamin da ake ciki, a zo a ce wai ka zo ka bi wannan layin, to kamar an cutar da rayuwarka ne. Domin shi matashi mutum ne, kullum abin da aka sani da matashi shine kashin baya. Mu ne ƙasar, mu ne masu tasowa, mu ne future ɗin Najeriya, mu ne future ɗin jihar Kano. So amma wannan kadamin da ake ciki, abubuwa suna nema su lalace a garin nan, ana ta abubuwa na rashin kyautawa, ana muna ji muna gani da mutuncinmu da darajarmu a tsarin nan, ana zaman zaman lafiya, an nema an kawo mana wata fitina da za ta shigo cikin tsarin ta zo ta haifa mana da abin da ba shi kenan. Amma dai muna son mutum ya sani, kowaye shi, kowaye mutum, in dai a cikin tsarin nan kake, wallahi azimu matasa na oga ne. Sunana Kwamar Isyaku Alkanwa, kuma shugaban ɗalibai 'yan asalin jihar Kano na ƙasa gaba ɗaya, kuma ɗan gwagwarmaya a cikin tsarin Kwankwasiya.
To gashi dai ana ta tinja-tinja ta gwagwarmaya, Kwankwasiya ta dare gida biyu. Shin ku a wani ɓangaren kuke?
Ranka daɗe, ai baka buƙatar ka tambaye ni ma a inda nake, baka ga hular da take kaina ba ne? Ai ita kanta irin wannan hular sai mai daraja yake sata, sai mutum mai amana.
A jar hular ma aji aji.
A ƙwarai da gaske akwai jar hula, duk jar hula jar hula ce, amma sai mai daraja nan ba ɗaya yake iya sa irin wannan hular. Don duk mutumin da ka gan shi da irin wannan hular, to mutum ne a cikin 'yan Kwankwasiyan ma shi darajarsa daban take. Wannan shine kawai.
To a ina kake? Ai baka faɗa ɗin ba.
A ni ai shine na riga na gaya maka. Ai duk wanda ya ga wannan karatun ya riga ya sani.
Ko kai ma dan ko dai kana kan katanga.
Kai yanzu Wanda kan katanga. Ai zama daram dam, mu da Kwankwaso amana ce. Kuma kamar yacce muke faɗa kullum, ba ma da na sani, kuma ba za mu taɓa yin da na sani ba ga yi wa jagora biyayya. Saboda mu mun riga mun sani aƙidojinsa da manufofinsa masu kyau ne ga al'ummar jihar Kano da al'ummar Najeriya gaba ɗaya. A matsayinmu na 'ya'yan talaka, a matsayinmu na matasa masu tasowa, kullum abin da ya fi kamata mu sani shine mu san ina za mu dosa. Idan ka zo ka ce yanzu ana wannan turka-turkar mu ɗauki wani layi, layin da layi ne kowa yana kallon shi ya san layi ne na ɓata. So kamar mu ka cuce mu ne, ka zalunce mu ne a matsayinmu na matasa masu tasowa. Domin mu a ganin mu, kamar yacce muke tasowa a matsayinmu na masu tasowa, ake kira yara manyan gobe. A wannan ƙadamin yanzu idan ka zo ka ce mu mu zo mu yi tafiya irin wannan ta cin amana, so kaga kamar mu kana ƙoƙarin ka taɓa mu, kamar ka abun nan ɗinmu ne, ka lalata future ɗinmu. Domin babu wani mutum da ka taɓa gani a rayuwa a matsayinmu na 'yan gwagwarmaya na matasa masu tasowa da ake kira yara manyan gobe, a wannan ƙadamin da ake ciki a zo a ce wai ka zo ka bi wannan layin, to kamar an cutar da rayuwarka ne. Domin shi matashi mutum ne, kullum abin da aka sani da matashi shine ƙashin baya. Mu ne ƙasar, mu ne masu tasowa, mu ne future ɗin Najeriya, mu ne future ɗin jihar Kano. So amma wannan ƙadamin da ake ciki, abubuwa suna nema su lalace a garin nan, ana ta abubuwa na rashin kyautawa, ana muna ji muna gani da mutuncinmu da darajarmu a tsarin nan, ana zaman zaman lafiya, an nema an kawo mana wata fitina da za ta shigo cikin tsarin ta zo ta haifa mana da abin da ba shi kenan ba.
Ana ta maganar 'yan gwagwarmaya waɗanda suka wahalta wajen kawo wannan gwamnati tun daga 19 har zuwa 23 da aka yi wahalar aka samar da gwamnatin, har yanzu ba su da makoma kuma ba a samar musu da makoma ba. Kai ma kana ciki?
Wallahi wannan maganar taka gaskiya ne, domin kamar yadda ka sani akwai abubuwa, musamman kamar yacce na ce ma ni dan gwagwarmaya ne. Yes, ni dan gwagwarmaya ne, domin ni ne shugaban ɗalibai a yanzu 'yan asalin jihar Kano na ƙasa gaba ɗaya. Alhamdulillahi na zama shugaban ɗalibai, bana mantawa June aka yi zaɓe na a shekarar 2024. Amma daga wannan lokacin har zuwa yau ɗin nan da muke wannan zancen da kai, babu wani abu da za mu iya kalla mu a matsayinmu na shugabannin ɗalibai, ko kuma mu kalla mu a matsayinmu na 'yan gwagwarmaya mu ce an taimake mu. Bayan kuma duk wannan wahalar kafa gwamnatin, babu wata wahala da wacce ba da mu aka yi ta ba. Duk icce aka shiga tsarin nan wajen hidimtawa tsarin nan mun shiga, kuma alhamdulillah da mu da magoya bayan mu mun gamsu cewar tsarin zai iya mana adalci. Amma tun da an zo gaba da ake ganin cewar gaba ce yanzu da ta zo za a iya juya gaba ta koma baya, to za a da mutum abin da yake so ya yi ya yi. Amma dai muna son mutum ya sani, kowaye shi, kowaye mutum, in dai a cikin tsarin nan kake, wallahi azimu matasa na oga ne. Ma'ana duk mutumin da yake mai hankali a jihar Kano ya riga ya sani a jihar Kano babu wani ɗan siyasa ko a arewacin Najeriya
ma. An ce shi mai girma gwamna da hadimansa sun fara kiran ku ɗaya bayan ɗaya suna ce muku ku zo za a sallame ku a tsarin ba.
Eh to ai abin da ba a yi maka ba shi lokacin da ake tare ake kallon kai na kowa ne, ina tunanin ba za a zo a yi ma shi lokacin da kuma sai rigima ta taso ba. Kuma muna sane da kowa, mu har yanzu ba wanda ya zo ya same mu, domin mu daman ba za a same mu ba. Kuma mu daman har hirar mu ake dasawa ana gaya mu yaran jagora ne. Wallahi tallahi gaskiya ne wannan maganar, mu yaran jagora ne dubu bisa dubu. Babu wani mutum da muke jin tsoro, babu wani mutum da mu mahaifaffin 'yan Kano ne zai zo ya buɗe mana ido.
An ce fa miliyan 10 10 aka shirya.
Ai miliyan 10 10, mu saboda kare mutuncin Kwankwasiya miliyan 10 ba ɗaya muka bari ba, ba biyu ba. Domin ina da tabbaci wasu daga ciki masu kallo na sun sani Cewar akwai Sanata Barau Jibrin Maliya, ba irin neman da bai mana ba a matsayin mu na shugabannin ɗalibai. Bayan wannan, Sanata Barau Jibrin Maliya, saboda ya raba mana kan ƙungiyar ma, har kiran wasu daga cikin excos ɗina ya ba su miliyan 10, kuma bayan miliyan 10 ya ba su Sharon. Wannan duk wannan abun an yi ne don a hidimta wa ɗalibai, kuma an yi ne domin mu a ƙara mana san wannan abun da, amma saboda aƙidar da muke da ita ta Kwankwasiya isa wannan abun bai burge mu ba. Kuma a nan garin, ina zaune a nan Kano a matsayina na shugaban ɗalibai, na je na ga Atiku Abubakar. Ina Kano Atiku ya kira ni, ina son ya gani, a ko in ce Atiku ya sa aka kira ni. Da na je na ga Atiku, ga mutanen mu na akwai wanda muka je da su, a gaban su Atiku ya kalla ya ce zai mana wasu abubuwa in dai za mu yi masa aiki. Amma saboda kishin tsarin da ƙaunar tsarin ya sa muka rabu da tsarin. Ba irin cin mutuncin da ba a so ta hannun mu a matsayin mu na pressure group a shigo da shi a ci mutuncin gwamnatin nan ba. Amma saboda yadda da cewar gwamnatin tamu ce yasa da daɗi ba daɗi ba a taɓa jin kanmu ba, ba mu taɓa ba da ƙofa da za a zo a ci mutuncin wannan tsarin gwamnatin ba. Amma yanzu gaba ta riga ta zo, an ja layi, tun da layi za a ja, mu ma za mu ja namu layin shine. Kuma babu wani mutum da zai kalle mu ya ma zo ya ce zai mana wani tayi ko na abun nan, domin lokacin da aka yi mana wannan tayiyyukan da a baya jam'iyyun adawa suka yi mana wannan tayiyyukan, ba ma a Kano ba, har a Abuja nan nake gaya ma, Atiku Abubakar na je na zauna da shi. A wannan lokacin duk da na dawo, ba wanda bai sani ba a nan garin, ba abun da ba a sani ba, domin Atiku ko fita ma ni daga gidansa ban yi ba sai da ya dora a fejinsa na je gabansa. To kaga idan ka kalli wannan abun nan din zaka gani kowa ya san wane ne Atiku. Amma saboda kishin tsarin ya sa muka haƙura muka zauna. Ba irin pressure da ba a sako mana ba. Ni da nake shugaban ɗalibai, sai uku ina tarewa gwamnan jihar Kano zanga-zanga. Wallahi azimu ina mai rantse maka, sau uku ina tare masa zanga-zanga. Har dukiya ta na siyar na tare wa Abba zanga-zanga.
Ta me?
Ina gaya maka, a'a, ina gaya ma wannan, har abuna na siyar da nake amfani domin kare Abba zanga-zanga. Ba ma ya garin nan, yana maka, ina gaya maka, yana maka.
Amma me ka amfana da shi?
Ba abin da na amfana, kishin tsarin da kuma cewar tsarin ana yin shi ne domin talaka.
Ina nufi duk irin wannan abubuwan da kai a lokacin domin kana kishi kuma ana yi wa tsarin hidima. Menene abin da kai wanda, menene abin da bayan an kafa gwamnati ka amfana da shi?
Babu, domin ni ban gani ba. Alhamdulillahi, mun gode Allah, Allah ya mana sutura daidai gwargwado, mun gode masa. Amma dai babu wani abu da za mu iya kalla. Ni da nake a matsayin shugaban ɗalibai, babu ₦10,000 da ta taɓa fita daga ofis ɗin gwamna a ce mun tawa ce nan wannan, je kai hidimar ɗalibai ko je kai wani abu, a matsayina na shugaban ɗalibai na jihar Kano na ƙasa gaba ɗaya. Babu irin bibiya da ba mu ba. Ina gaya ma, sako na na ƙarshe shine ina son jawo hankalin mutanen da suke ƙoƙarin su zo su fara abubuwa na rashin mutunci a cikin wannan tsarin. Billahi allazi la ilaha illa huwa, mutum ko dan wane ne bai isa ba. Babu mutumin da muke jin tsoro a garin nan, babu wata buɗewa ido da mutum da yake da ita da ba mu da ita a tsarin nan. Duk ice mutum ya shiga yi wahala, mu ma mun shiga mun yi wahala. Muna ji muna gani wasu ana kiran mutanen mu ana gaggaya musu cewa wasu ma faɗa an ɗauko kwangila domin a zo a karya wannan tsarin. Domin mu mun gani, mun shaida da idon mu, mun gani akwai abubuwan da suka faru, akwai abin da ba zan faɗa a nan gurin ba. Amma ina mai tabbatar muku da cewa akwai abubuwan da ake shiri wanda na ƙoƙarin karya tsarin nan ne. To ba za mu bari ba. Mu yan gwagwarmaya ne, kamar yacce muka faɗa, muna faɗa kuma a gaban kowane ne. Don haka duk mutumin da yake ganin ya isa zai kuma zo yi wannan tsarin da mu, mu zo mu ci gaba da yi, shine kawai abin da yake akwai.